Kafin mu shiga karatu, ina wa ‘yan uwa matashiya. Satin da ya wuce mun taru a nan mun yi aikin gayya. Waɗanda aka rubuta wa ribar abin sun amsa, sun zo mun yi. Wanda lada yawa yawa kuma sun ban mu, mun ƙara ladanmu mu kaɗai. To, za mu yi ta tallan alkhairi kullum. In wannan ya wuce ka, wataƙil ka riski wancan. Sai dai mumini ya sani, rashin dabara ne ƙwarai a yi mata yin aikin Allah in ba da uzuri ba, ka bari ya wuce ka. Dalili faɗin manzo Allah alaihi wa ala alihi salatu wa taslim da yake cewa: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tufriga min ina'ika min dalwika fi ina'il mustasqi. Ina yawan kawo shi saboda karatu ne a ƙarƙashin wannan hadisi. Annabi alaihi salamu yana cewa kar ga raina aikin alkhairi, ko da kuwa juya raguwar ruwan guga a ƙwaryen mai ɗiba. Wataƙila ba a karɓi sallar ka ba, wannan aka karɓa. Manyan abubuwan da kake ganin su ne manyan, to ba ka da garantin kuma ya karɓe su. Idan ya ga dama sai ya karɓa a ƙananan ya kai ka aljanna da su, manyan kuma ya ƙi karɓa. Allah ka karɓi manyan da ƙananan daga gare mu, ka yafe laifukan mu, ka shafe zunubanmu. Don haka alhamdulillah mun zo mun yi wannan gyace-gyace, an kuma kai katanga an mata filasta, duk da akwai gyare-gyare da ina gayyatar birkilolinmu gobe da su zo gyace-gyacen nan a ƙarasa. An ce min gobe ranar shara, na ce to ai ƙarfe 10 ake gama sharar. Idan 10 ta wuce mun samu yanci injin ko barakallahu. Mun samu yanci bayan 10 ko? To daga ƙarfe 10 zuwa faduwar rana awa nawa ce? To balle kuma aikin mayan aka masa zakakuranci daga 10 zuwa azahar sai a gama. Tifofi ne na ƙasa Allah ya sa a masu neman lada, wani ya kuma kawo su gasu, an zo inda bai ƙarasa ba an sauke. To aka ce mun za a turo ka tafila ta baji. Na ce ko bai kamata mu zama masu hasarar lada har a wannan matsayi ta kai ga a zuba ƙasar ni bajewan ma sai dai mu harɗe a baje mana, kuma sai an baje mu zo mu yi sallah a kai. Gaskiya sakacin yayi yawa, ba haka muka gada ba. Iyayenmu sahabbai idan suka ga masu wadata sun yi abin neman lada, kishin zuci suke, su zo gun annabi suna kuka da hawayensu, ya rasulullahi mu me za mu yi? Da haka suka gina addini. A duba wannan wani abu ne zuba rufo ƙofar ya cika gurin da wani fetur, ko fitar da injin wajen Allah. Wannan halin, wannan jan halin na sahabbai, na mun san ba za mu iya ba, amma kuma za mu iya kwaikwaya ba? A'a, za mu iya. Wannan jan halin, wannan shi yasa kuka ga idan na juyo akan masu raina wasu habbai ake ganin bana ragawa. A matsayina na wanda aka jarraba da gwargwadon ɗan hiko kan ƙuda na tafiyar da lamarin al'umma mutane, to dole in gane mahimmancin sahabbai da girmansu a gun manzon Allah. Ba za ka san wannan ba sai kana da basira da hankali. Kuna ga baje ƙasa ce wanda bai wuce nishaɗi ba ne. Ana bajewar ma kamar wancan satin masu iko na ta kawo alherai gun, mai kawo gurasa na kawowa, kunun tsamiya, ruwan sanyi, rogo ne da gyaɗa, Da mandakon kuli-kuli ya zama na walima ce ma. Amma in ka raba taron nan iya na masallacin kawai, ka raba shi biyar, kaso ɗaya ba su zo ba. To yaya yau da jini tsar za a dinga dukan ƙwallo kai tana tashi, mutum nawa ne za ka gani? Shi yasa nake cewa wanda ba a jarraba da mihinar shugabanci ba, bai san girman sa ba, zai san girman sahabbai ba. Su sa rawukansu a tire su miƙa ma'aiki ya dinga kan tafi da su. Ya saki rawukansu a duniya suka yadda. Dubu nawa ne aka sha da wannan tsiron da jininsu? Nawa ne suka nakasa a cikinsu? To da aka raina musu a guna ba sassauƙan abu ne, na ganin girman laifin. In dai mu ba maganar ko kwaɗa mari babu. Eh, balle batun zari takobi a sari kai. Wasu za ce a ai kwanaki an yi kira kuma an cika. In ce an yi kira kuma an cika, amma ba a yi sare-saren ba, mun gawa ya tsaya. Duk da ba na shakka za a tsaya, na yi imanin da wannan. To amma dai dole kowane abu a kalle shi yadda ya kamata. To alhamdulillah, yadda muka zo ran Asabar ɗin nan, to gashi an kuma kawo wannan ƙasa. Aka ce za a kira ka tafila ta baje, na ce a wannan abun kunya ne a goshi, tabo ne a goshinmu, a kawo ƙasa a nemo mota ta baje. Na ce abin da ya kama na kuɗin ladan bajewar a kuma siyo wata ƙasar da shi a kawo, mu kuma mu zo mu baje, katafilar ta yi zamanta, mu ne katafilar. Kuma dan Allah jama'a, in dai mutum da niyyar aikin zai to ya ruku abin aiki a hannunsa. Don wannan kullum sai an faɗa, kuma kullum sai an samu akasi, an zo an cincirundo ana hira saboda da'awar ba abin aiki. In ka riƙo kwananka na sarki a hannu, ka zo kakka ba kowa, in ka gama ka tafi da abinka. Mai batanya, mai dundurusu, mai tebur, kowanne abin da ya samu ya riƙo, mai tura abin turawa, wulbaro, ya riƙo ta taho da ita. An ji wannan? To kun ga da za a yi haka, aikin ba zai kai mu a zahar ba, za mu gama. Wanda suka iya gini kuma inda ya rage ba a yi ba su ƙarasa. To shine na ce zan fara da wannan kiran saboda gudun kar manta. Do Allah a amsa kira gobe a zo mu ƙara shi wannan abu, Allah kuma ya ƙara shi mana. Wannan addu'a da na sa ku aka yi ta yanzu a ta alƙur'ani, kamar kullum, kamar da aka saba, tsarin wannan makaranta ta mu ta Ashabul Kahfi, yadda take damuwa da raunananta, haka take damuwa da manya a cikinta. A gun wannan tafiya ni a guna, in dai mutum Allah yake dafawa, to dafa masa ibada ne, komai darajarsa, komai ƙasƙancinsa. Kuma juya masa baya da farko butulci ne, na biyu wulakanta abin da ya haɗa ku da shi ne. Saka ni ba na wasa da duk abin da ya shafi mutumin da yake da alaƙa da ƙaunar tafiyar nan, da yake dafa wa lamarin Allah, da daɗinsa da ɓacin ransa, ina musharaka a ciki. Duk mai dafa wa wannan tafiya ta Allah, a shirye nake ni, ko ba dafa kuwa zan dafa masa. Allah yana gani dan shi nake. Yadda zuciyata take tare da mai daraja in yana tare da mu, haka take tare da talaka in yana tare da mu. Don haka tun jiya da na samu labari zaluncin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi wa ɗan uwanmu kuma masoyinmu mai girma ɗan majan Kano, Tun ajiyan nasa ake masa addu'a, don mu abin da za mu yi kenan, da fiye da wannan Allah yi zami. To amma babu fiye da itan kuma ai ita addu'ar gaba take da komai. Tun daga inda aka gayan ga abin da ya sami wannan bawan Allah, na ce to za mu dafa masa da addu'a. Da farko, Allah cikin luɗufinsa ya masa musaya da abin da ya fi wannan da suka ƙwace a hannunsa. Na biyu, Allah ya sa wannan tsigewa da suka yi mai ta zama alheri gare shi, domin asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta yi wani sirri ne wanda muna fatan haka ne, wani alheri ne zo da siga sharri gare shi. A ce ya tafi kana wata ƙasa, kana aikin ƙasar ka, an tsige ka, sai dai ka dawo farar hula, tsaron da yake tare da kai duk babu, duk gatan da ka fita da shi sai dai ka dawo kai kaɗai. Ai kaga tozartawa ce. A bari ka dawo cikin ƙasar ka mana, sai ai maka abin da za a yi ma cikin sutura. To amma Allah yakan yi abu ka gashi kamar tozarta, sai kuma daga baya juye zama sutura. To alluduful khafi kenan, muna masa wannan addu'a. Yadda Nana Khadija ta ce da manzo Allah sai da ya dawo cikin firgici daga kogon Hira, ta ce ka kwantar da hankalinka ya Rasulullah, duk da lokacin ma bai zama Rasulullahi ba, amma hujjarta ta cewa kar ya damu, ta ce naka latasilur rahima wa taqrid dhaifa wa tahmilul kalla wa tu'inu ala nawa'ibil haqi wallahi ma yukhzika Allahu abada. Tace mutumin kirki ne kai, kana taimakon raunana, kana ɗaukar nauyi, kana sada zumunci, ana kawo maka matsaloli na gaskiya, kana taimako gwargwadon ikonka, Allah ba zai tozarta ka ba. Tace ni ina jin alheri ne ya same ka, wannan abu da ka gani ya daga hankalinka alheri ne. Shin ya zama alherin ko bai zama ba? Alherin da ba irinsa a duniya. Saboda haka muna masa addu'a ya zama irin wannan razanin na kogon Hira, ya zama an razana shi ne don wata ɗaukaka da tafi wannan da take jiransa. Na addu'ar mu ta ɗaya kenan game da shi. Sai shi wannan inyamuri, wannan ƙur'ani da muka karanta, wannan inyamuri mun sa shi a ciki. Shakki, dan banda shakiyanci ka sace dukiyar talaka ba kai musu bayani ba, kuma kana fushi, kana tsige, kai bayanin ina ka sa dukiyar al'umma sannan kai fushi. Kuma nan nake kira ga 'yan siyasa, da ni ɗan siyasa ne da sun ga yadda ake. To ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba na sha'awar siyasa, ba kuma zan yi ta ba. Domin me? Saboda tsare alfarmar abin da nake wakilta. In dai da wannan rawanin a kaina bai dace in sa wata riga angulu da kan zabo ba. Ya kamata ka girmama abin da kake wakilta, ka zama sak. Kuma sak ɗin ta sa in na tashi ba na rufe-rufe, nake fitowa kai tsaye in magana a matsayina da ya dace kuma da abin da nake kai. Da farko ina kiransu su daina wulakanta wannan suna da suka sa masa, ai bai ma cancanci a ce masa mai malafa ba, domin malafa malamai na sa malafa, dattijai na sa malafa, shehunnai na sa malafa, manyan sarakunan musulunci na sa malafa, annabawan Allah suna sa malafa. Su ce masa mai hana sallah. Wannan hular kaboyi ai sunanta hana sallah, ba malafa bace. Malafa tana da kima, sa ta ake aka awo minbari ai huɗu ba. Amma wannan hula tasa ta kaboyi sunanta hana sallah. Hana sallah mai hana a duka a gaida Allah, domin ita dai a tsaye take ta yi tsini, duk yadda za ka yi ba za ta baka kai sujjada ba, sai dai in kai makaifa kai mata burki kunni, in har za ka yi sujjada da ita aka ko ka haƙura ka ajiye ta, ba ta bari a gaida Allah. To za mu ci gaba da masa addu'a. Allah, yadda wannan iyamur ya tsige ɗan uwanmu zulman bisa zalunci, Allah ka wuji-wuji da wannan iyamur ka tsige shi. Wannan iyamuri azzalimi ɓarawo, Allah kai raga-raga da tsarinsa.
Dukiya da zai sata don ya rabon tsari ya kawo kujera, Allah ka sanya lalacewarsa a cikin tsarinsa. Amma a matakin farko shi ma ɗin muna cewa in zai shirya Allah ka shirye shi. Da farko ya dawo da dukiyar da yake da wanda ya sata da wanda yake son ya sata, ya kawo da waɗanda suka kirfa mar asiri ya sata, ya dawo da Allah ka taimake shi ka haska mai ya gane wannan sata da yayi ba ta da amfani, ya dawo da talakawa a cikin wahala ake. Kuma abin takaici shi ma ɗan talakawan ne, wai kan mage ne ya waye ya lalace, kuma da shi ne zai cuci talakawan kuma ya ƙarasa gurgunta rayuwar talakawan. To muna masa addu'a in zai gane Allah ya sa ya gane, ya dawo da dukiyar jama'a. Sannan kuma ya tsaya ya nemi ƙuri'a da aiki na gaskiya, ba sa ta kuɗi a rabon tsari ba. Dan din magana kenan, ya za a wawashi kuɗi a yi kamfen da su a ci zaɓi. To wannan addu'o'i kuma na ɗora muku nauyin a matsayinku na ‘'yan uwa, wannan ba Allah ɗan uwanmu ne duka, wannan mun yi ta ta jam'i, kowa kuma ya ci gaba da masa addu'a. Kuma ni wallahi Allah shi ne shaida, da aka kira ni ake ce ma an tsige shi, na ce akan me? Aka ce kan wancan da yake sake, sai na ce ni a guna sutura ce gare shi, sutura ce gare shi, domin me a tsige ka akan ka namijin ƙoƙari na ka bayyana gaskiya. Ya fi a ce an tsige ka kan ka tafka sata ko ka yi aika-aika. Sutura ce gumbawa a tsige ka akan kana cewa an yi sata ba a yi daidai ba a gyara. Ya ba a ce an tsige ka a ce ka tafka sata. An fahimci wannan? Sutura ce babba. Malam na tsuguni, Allah yarda da shi, yana cewa ba ɗaukaka a duniya ce da wahala ba, sauka daga kujera in ta hau da kai. Hawan wannan da ya yi mai sauƙi ne, amma saukar cikin sutura ita ce mai wuyar, gashi kuma ya yi ta. Da haka ni murna nake mai, ba jaje nake masa ba. Allah kai mana sutura. Amin saboda ma'aiki. Jama'a ina muka kwana? Dari da nawa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, was salatu wassalamu ala afdali khalqillah. Za mu tashi 100 shafi na 187, Muqaddimatul Azifa juz'i na biyu. ولم يتمكن الشافعي من النجاة إلا بالهجرة والحرب. Wal harbi aka kamata ya zama harbi shine yafi dacewa, domin huruf jam'i ne. Bai iya tsira ba illa bil hijrati wal harbi, sai da hijira da gudun tsira da rai, sai arcewa ya ranta a nakare ya gudu, ya baro Bagdada ya gudun hijira Misra, to sannan ya tsira. Amma so aka yi a kashe shi a Bagadaza Shafi'i. Wa amma al-Imamu Malik faqad dafa'a min ajli hadha al-haqq al-murri samanan bahizan, haythu khasira ida yadayhi jarra darbati Ja'far ibn Sulaiman wali al-Madinati lahu. Amma shi Imamu Malik kenan bai sami tsira ba, wato kaddafa a sai da ya biya bashi mai tsada, domin sai da ya rasa ɗayan hannayensa, ɗayan hannunsa, ana ce na dama wasu su ce na hagu, ma'ana dai an dake shi da kurhu har jijiyar hannunsa ta daina aiki, sai dai ɗauki hannu ɗaya da guda ɗaya, dai to hannunsa ɗaya ke yi saboda faɗar gaskiya. Waye masa wannan? Ja'far ɗan Sulaimana, gwamnan Madina, shi wa Imamu Malik wannan. Wanta amru bi shalal, ƙarshen lamarinsa ya ƙare da shanyewar rabin jiki daga dukan da ya sha, kamar da kuka sani, bayan ɗora shi akan jakin auren jaki, da shafe fuskarsa da zargina, da aske kansa, da masa duka a kasuwa. Imamu Malik Amma ya fasa bai fasa ba. Aka zo aka ce yaya kake cewa? Ce wanda ya san ni ya san ni, ba buƙata in ce masa waye ni, wanda bai san ni ba ni ne Maliku dan Anasu. Sai maimaita abin da ya faɗa, laisa al mustakrahi dalaqu. Saboda sun ce duk wanda ya musu mubaya'a sun rantsar da shi da saki uku ga matansa in ya warware. To da haka suka tilasci mutan Madina suka yi musu mubaya'a. Kun ji karatun yadda ya ɗauko. Sai imami ya yi fatawa ya ce in dai dole aka yi maka kai rantsuwa bisa saki, matar ƙananan ba komai, sai aka yi tawarware alkawarin da aka ɗauka musu. Shine suka kamo shi ya canja magana. To kun ji karatun inda ya koma, ake datsewa sai a ɗauko tsakiyar akan 'ya'yan annabi ne. Ce duk wanda yake so ya wa nafsu zakiya mu baya a inji imami, a cikin ku yana da 'yancin ya je ya masa, waɗannan ya rabu da su. Rantsar da ku da saki zancen banza ne, to dole aka yi muku. Shine suka sa aka dinga dukansa. Dan kaka masu mulki akan mulki ba ƙaramin bala'i ba ne. Ana taɓa ɗan Imamu Maliku nan kana ganin kamar sujjada za ka yi a gaida shi inda zai bayyana. Inda zai bayyana shi ma wuya zai sha. Yanzu arzikin abin da yana ke bin sa, amma yana raye wuya ya sha, wuyar da ta kai shiga sai da ya daina fitowa, sai da ya daina zuwa ko'ina. Irin wannan abubuwan 'yan ƙanana, yau wancan gobe wancan, imam ya ce me ya zafi ne. Ya zama na tun yana ba da karatu a gida zai fito shi gefa ya yi, har ya zama a turaka yake karatu, sai an karatun, sai an yi abina rijista aka yi, ba kowa ne ke shiga ba, sai wane da wane da wane su za su shiga biya musu karatu. Amma da yake albarka abin yake, yau shekara tar 1200 da wani abu a ƙaskwance, gashi ambatansa ya fi na rayayyun mamaye duniya, haskensa ya fi na rayayyun haskaka duniya. Saboda mi? Quli imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Gashi muna gani yayi ne dan Allah. Shi yasa nake ta ga ƴan uwa, ni Allah bai jarrabe ni kallata irin waɗannan awaqibu da hatta walau rediyon nan da talabijin da me, in an sa karatu na ni ban damu ba, in ba sa ba ma ban damu ba, domin abin da nake roƙo ikhlasi. Imami sai da ya daina wata ba wai ya tara jama'a haka kamar yanzu yadda na tara. A gidansa yana da babbar shigifa da ake zuwa a karatu, sai da ya daina zama ya koma ƙurya, kuma sai wane da wane su za su shiga. A haka kuma hasken ya fantsama ya gama ko'ina. Ashe ba a ɗaukakar sautin ba ne, a albarkan ne. Ku roƙi Allah albarka. Kuma gashi kuna gani alhamdulillah. Yanzu ɗan zagayen nan da muka yi, duk garin da muka ji sai ka tadda hasken nan, kai ka ce a nan aka yi ƙwansa aka ƙyanƙyashe shi. Mu muka kai? To kan miyo Allah karambani sai ban mu da karambanin. Shi yake kai hasken, shi yawa abin albarka. Yanzu gun da na je a guru na yi karatu shekarar da ta wuce, da na koma ban gane gun ba. Na ga gini tamfatsitsan gini na zamani, kyakkyawan gini, na zaci gidan wani mai kuɗi ne, ashe masallacin Ashabul Kahfi ne. Gun da na yi karatun a gun aka Allah ya mayarwa da maka Ashabul Kahfi ya bata gun, kuma ya huwa ce kan in koma har an gama gina shi, an yi fenti, an yi komai, har da na gan shi ma na zaci wallahi gidan wani mai kuɗi ne. Aka zo da taron kusa da gidan saboda ya kunna inji a samu haske. Sai na ga wata fitila haka tana walƙiya, da na kula sosai sai na ga masjidu, sai na ga a gada sun ɗan sa fulawi an rarraba, da na kuma kula sai na ga mujamma'u, na kuma ga sai ga ashabu, da na duba ƙarshe na kafi, masjidu mujamma'i Ashabul Kahfi, an rubuta da fitila an sa akan masallacin. Bare da naje fili ne, kuma filin ma ba nasu ba ne, amma da ki Allah idan yi albarka sai kaga yana yaɗa ta.
Ni masallacin da na sani namun a garin na liman na Alaramma gwani Malam Sagiru, to shi ma na tara an gama, an masa sumaya, an masa kubba, a can ma na je na ci abincin rana. Kaji ba? To gashi daga irin albarkatun ga auliya Allah ya ce an bugo masa waya, akwai ɗan izalar da ya ce shi kuma fusguwar da ya da zuwan da na wannan na shekaran jiya waccan ya ma fita shi daga izala ya dawo ɗariƙa. To ba albarka ce wannan. A haɗe ji an yi auyo da na je nan ya biyo ni wani ɗan izala, sai da aka shigo min da shi har masauki, ya ce wallahi malam izala nake na daɗe a cikinta, amma daga majalisin da kai jiya na fita kuma na zo gunka in shiga Ashabul Kahfi. To duk wannan wa yake yin wannan albarkar? Fulan ne? Saka kawai ka bar wa Allah yadda su imami suka yi, su dan Allah suke. Shi ciyayi ma ya rufe makarantar, amma da a lokacin za a ce a kafa kwamiti sai a zo a ce da imami ba mu yadda ba, saboda a ganin su in an rufe haske ya mutu. Shi kuma wanda yake dansa ya sa a gaba bai damu ba, ya bar wa mai abu abinsa, ya rufe ya fasa makarantar, ya koma gidansa. Nan ma ya ga ana cika ya kuma fasa ta, ya koma ƙuryar ɗaki ce a dinga kiran suna. Ashe gwaji ne duka da ya tabbata ihlasinsa ya tabbata, fadamal amru wattasala. Kai kaga alamar hasken Imamu Maliku zai buce daga nan zuwa busa ƙaho. To me ya jawo? Malami miliyan nawa aka yi bayansa sun wuce kamar ba a yi su ba, shi yana nan kamar bai wuce ba, saboda ihlasi yi dan Allah. To imamin nan da yake da wannan irin haske shekara 1300 haskensa na cida, bai wuce ba a mai dukan tsiya a lokacin da yake rayu, a ɗora shi a kan jaki, a aske kansa, a shafe fuskarsa da bula, a kai shi kasuwa ana zaginsa, kuma ba wanda ya isa yi magana. Yanzu da wanda ya da wanda aka sa suka yi duk babu wanda ya san su, sai mala'ikun wuta su kadai ne suka san su. Haka ne? Wazalika wazada ala zalika bil wuqufi didda ulama ad-dawla wa muhaddisiha. Imami ya kuma ƙara kan wancan ƙoƙari bayan karawa da gwamnan Madina, ya da kuma yana karawa da malaman gwamnan Madina wanda ake ce malam fada, da muhaddisan malamai na fada. Wa akhiran ista'asaratu ad-dawlatu biman sabi qadi qudatiha. Ah, oh, ashe can wani shafi ni na tafi, shafi na 188 muke. Eh, amma al-imam Abu Hanifata, shi ko Abu Hanifa al-imam fa asara sijina hatta wafatul maniya, shi kurkuku aka maka shi. Da aka dankara Imamu Abu Hanifa a kurkuku bai fito ba sai da ya mutu, gawarsa ce ta fito daga kurkuku. Wa fi zinzanatil Mansur Abi Ja'far, shi kuma Abu Ja'far al-Mansur ne ya sa shi a cikin kirkiri. Kurkuku ne da haske ba shiga ciki, in ka shekara ka fito sai ka rasa ido. A nan aka sa Abu Hanifa, sai gawarsa ce ta fito. Eh, shi ne na ce kirikiri, ai na faɗa. To wannan ya buce shi, na ce ya buce haskensa, su kuma sun yi ne don su buce haskensa. Shi sa da malamai za su gane da ƙasƙanci da talauci da kisa, duk inda ka tsaya akan Allah daraja ce. Shi ne Imamu Shafi'i yake cewa law anna alal ilmi sanu sanahum walau azzamu fin nufusi la uzzima. Da malamai sun tsare girman ilimi da ba su tozarta ba. Ina ruwan malami da kuɗi, in kuɗi sun zo su zo masa murgamina, hancinsu a turmuje, ba shi ya tafi na faɗi tashin neman su ba. To wannan ba laifi. Ma a sanar dina wa duniya izattama, su zo maka haɗaki. To haka ake son malami ya tsaya kan buzunsa kawai, ya dogara da Allah, yayi ta Shafi'i alayya siyabun law tuba'u jami'uha bi falsin lakana al-falsu minhunna akthara. Rigar jikina ce da za a sayar sisin kwabo, sisin kwabon da ya fita. Me buƙatar? Yace fihin na nafsu, Law yuba'u bi ba'dha ko yuqasu bi ba'dha nuqudal wara kanat a'azza wa akthara. A cikin su kai wani abu mai daraja, mudgatan idza salaha salahal jasadu kullu, da za a kwatanta ta da duk kuɗin duniya ba za su iya siyan shashinta ba. An fahimci wannan? To kaga ashe shi Shafi'i ko rigar makirci bai da ita, wannan ya tawaye shi. Abu Hanifa shi mai kuɗi ne, Abu Hanifa mai kuɗi ne, yana ɗan kasuwa ne, yana da shaguna, yana da gidajen haya, yana da kadarori. Da gaskiya ta buga kuge, ya haƙura da kuɗin da jin daɗin, ya tafi kurkuku, ya mutu a ciki. Imamu Maliku ya haƙura ta da lafiya tasa. Kuna da labarin Ahmad ɗan Hanbali da irin dukan da aka yi mai a zamanin Ma'amun, haka ne? An kai shi kurkuku ko ba a kai shi ba? Sai dai shekara 2 a tsare akan gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya. Wa mimma yad'u li shafaqati anna haula'i al-a'imma kama lam yuslimu min adha adai ahli baiti, hakaza lam yaslimu min adha ba'd al-muntasibin ila wala'i ahli baiti. Nake cewa wani abin tausayi, waɗannan a'imma Shafi'i, Malik, Abu Hanifa rahimahumullahu ta'ala, yadda suka sha wuya a hannun maƙiyan Ahlul Baiti, haka kuma suke shan wuya a hannun wasu masoyan Ahlul Baiti. Eh, ba su tsira a can ba, ba su tsira a nan ba. Kama na rafi kasiri min mu'allafatin, idan ka duba talifa-talifan wasu daga masu da'awar san Ahlul Baiti, zaka ga yadda suke cin mutuncinsu. Kamar misali al-ihtijaj na Nasiruddin At-Tusi, kamar muraja'at na Abdul Hussein al-Musawi, kamar Biharul Anwar na Majlisi, da wasu da yawa daga cikinsu suna bayyana aibata waɗannan a'imma da cewa sassaƙarsu gwamnati ta yi don ta kishiyanci 12n can ta ƙirƙiri waɗannan, kuma sun ɗora mabiyansu kan wannan. Wannan kuma zalunci ne. Wace gwamnatin ce ta sassaƙe su? Gwamnatin da ta zana Imamu Maliku har ya rasa rabin jiki, ita ta sassaƙe shi? Ko gwamnatin da ta ɗaure Abu Hanifa ya mutu a kurkuku, ita ta sassaƙe shi? Ko wacce ta zana Ahmad ɗan Hanbali ta ɗaure shi shekara 2? Ko wacce ta koro Shafi'i sai da ya gudun hijira don ya tsidar da ransa, wacce ce a ciki? Wallahi da gwamnati za ta iya sassaƙa gini irin wannan, duk mai mulkin da zai iya sassaƙa gini kamar Imamu Maliku, to wallahi kansa zai yi wa wannan ginin. Dan yanzu imamun ya fi shi sau biliyan, kuma ko shi ya dawo duniya zai ce haka. Da haka zai fi kansa sha'awar wannan kujerar kan ya ɗora wani kanta. In ko shi ya ɗora Maliku kai, zai ɗora kansa kan fiye da ita. Da ya gaza ya yi wa kansa, sai ta tabbata ba zai iya wani ba. Ka yadda daga Allah ne. Amin. Bi astrami yusarrihuna bi anna a'immatal madahib laysu siwa aznabin li zalamati muluki min bani fulanin wa fulan. Suna nuna cewa waɗannan a'imma ɗan bi ta zaizai ne ga sarakunan Banu Umayya da Banu Abbas. Wa zala min a'zami zuri allazi la yakhfa khubsuhu ala ahad. Wannan ko babban zurni kuce ne da bai buya ga dukkan mai hankali. Imamin da Harunun Rashidi ya taho daga Iraki ya zo Madina, ya ce a kawo masa Muwaɗɗa. Kai mai sukan Imamu Maliku, da kai ne shi wannan ba shugaban ƙasa ba ne, Harun Rashid shugaban duniya ne. Da kai ne ko ni aka ce ɗauko littafin ka, jiki na rawa, za ka ɗauka ka kai.
Ya ce a gaya masa ilimi zuwa mai ake baya zuwa. Harun Rashid, inda ka san buwa irin ta Harun Rashid, to da sannan za ka san meye girman wannan abu. A Banul Abbasi ba aika masa ba kaf ɗinsu. Ya ce a gaya masa ni kuma na kafi sai ya zo. Ya ce to don kar ya ce na yi masa girman kai, tunda ni ya ce ni sai in ji, ba kowa ba ne ni, amma Muwaɗɗa ba ni da iko da ita. Sai ya tafi da ‘yar ina littafin, ya ce a ba zan iya ɗauko Muwaɗɗa ba. Ya ce Jibrilu ya kawo layis tauli ƙa'iduna zuwa ga ma'aikin Allah. Abdullahi bin Ummi Maktumin ya yi kuka, ya ce ya Rasulallahi, me laifinmu? An hana mana ido kuma a fifita wasu kanmu, me hana mu zuwa yaƙi? Rashin ido. Sai aka saukar da gairu ulil darar. Ya ce daga ƙarshen sama ya taho da ita, tsakanin kowace samaniya da ‘yan uwarta tafiya shekara 500 ce haka kaurinta. Ya yanke wannan zanguna duka dan ya kawo gairu ulil darari. In haɗa hadisai sannan ma bai talhisinta ba, 5,000 na manzon Allah. Kai kuma za ka taka daga masaukinka zuwa inda suke ba, sai dai a ɗauko su a kawo ma. Sai ya ce na yi kuskure, a ɗaura siddi mu je. An masa saiti ko ba a yi ba? Sai gashi ya siddi sun tafi. Aka je aka zauna. Wai na son nuna musu masu sassaƙar sarakunan lokacin ne, ba su san Maliku ba ne. Da haka yake, da ko a zamaninsa bai zama mutum ba. Annasu akyazu min an ya'madu rajulan min gairi an yajidu athara ihsani. Aka zo ya ce to bismillah, gani na zo. Imami ya irin abin da ya saba in zai hadisi, ya yi wanka, ya canja kaya, ya sha turarensa na musamman. Yana da turaren da zai hadisi yake sa shi. Ya fito ya zauna. Harunun Rashid ya nemi ajiyar da shi abin da aka rubuta a Muwaɗɗa na hadisai. Sai ya ce to yanzu hadisin annabi za a da Maliku kake magana, amma yanzu annabi ne zai magana. Sauka ƙasa. Yana kan karaga ya ce sauka ƙasa. Harun Rashid ya sauka ya ce bismillah. Ya ce ai ba a karanta wa mutum ɗaya saƙon wanda aka aiko shi gun kowa da kowa. Kowa ya shi baya daga ladabi a karanta ma hadisi kai kaɗai. Radadadadada almajirai da kafi da gur aka shigo. Sannan ya ce to yanzu sai in ji yadda kai hadisin manzon Allah. To kun ji da irin yadda suka zama. Ba sassaƙawar sarakunan Banu Umayya ba ne ko Banu Abbasi yadda wasu shashashai suke faɗa. Sassaƙawa Allah ce, kuma da gaskiya suka kafu suka zama haka. Wannan kuma yana nuna girman shi kuma wannan sarkin da yadda akan Allah yake ta tirsasa kansa. Ah, kana ganin yanzu in ba dan da ganin girman Allah ba, ta yashi kuma zai yadda da wannan abubuwan da talakansa yake ta mai? Ya ce sai ya taho, ya yadda ya taho. Ya ce sai ya sauka ƙasa, ya yadda ya sauko. Ya ce sai kutare da guragu sun shigo, ya yadda su shigo. Dan Allah shi kuma idan baya dan yana ganin girman addinin ba ya yi wannan? Ka yi wa wasu ka gani. Sau da haka wa haza? I ƙwarai kuwa, cikon hikayar kenan da ya ce to zai mai da ita constitution, kar a kuma rubuta littafin hadisi. Lallai haka aka yi. Me Maliku radiyallahu anhu ya ce? Ya ce kalla ya amiral mu'minina, inna nasa qad katabu wa dawwanu wa dala'u ala ashiya lam yaddali malikun alaiha. Ina jin yadda zan kawo shi ma'ana ce kar a soma. Malamai sun rubuta al'amura, sun yi wahalhalu, sun tara hadisai, sun ga abin da Maliku bai gani ba. Da kai ne ko ni, ai abin ne ma ya samu, za a shafa littafin kowa sai nawa. Da imami ya yadda kuma billahi allazi la ilaha illa ba malamin da ya isa kuma dagwala ta wada, babu shi. Yadda suka ce haka ake musu a lokacin.
Da ba Buhari ba Muslim ba Nasa'i, duk wannan da kake gani yanzu arzikin ihlasin na Allah ne. Allah ya ba mu albarkacin su. Wa fi man za'ama anna Abu Hanifa tanassaba wa taraka al-mazhab az-zaidi li ajli muqawalatin ju'ilat fi yadi li bina'i masjidin kabirin fi Baghdad, wallahu hasbuhu. A cikin waɗancan malaman da na faɗa a baya ba kama suna, dan mu ba ma tozarta kowa. A cikinsu akwai wanda ya rubuta a littafin wai Abu Hanifa kwangila aka bashi ta wani gini, aka ninka masa farashin aikin, sai ya dawo daga bin Ahlul Bait ya koma bin Banu Umayya. A cikin waɗancan da na faɗi sunansu amma ko wanda na gani a littafinsa ya iya rubuta wannan ya tafi lahira da ita. Wa kutubu tarihi dafi hatun bima yukazzibu zalika, amma littafan tarihi cike suke da duk shawahidin zaka duba ƙaryata shi suke. To ai ko ba komai shahidin aiki ma ai gaba yake da na magana. Allah ya masa albarka irin wannan bai wuce a biya shi da kuɗi a siya ba, ai da yanzu babu shi. Fa fiha zikru yawmiyati Abi Hanifa. Eh? A ai ba da ba. Almajirinsa ne har ya koma ga Allah, almajirin Ja'faru Sadiqu ne, almajirin Zaidu dan Ali ne har ya koma ga Allah. Ba yayi ba ne, almajirinsu ne, kuma bai taɓa daga kai gaba gare su ba. Shi ma Imam Maliku almajirin Ja'faru Sadiqu ne. Wallahu hasbuhu. Su ƴan Shi'a suna cewa dan me Imam Maliku a cikin Muwatta daga farko har ƙarshe ba hadisin Ahlul Bait ko ɗaya. To wannan rashin sanin me yake faruwa ƙasa ne yasa haka suke wannan zance. Hassanul Basari a lokacin da yake abin ma da ragowar haske ga sahabbai rayi, mulkin bai gama rikida ya zama mulki ba, girkakken mulki, yake cewa inda duk kuka ji ina maganar hadisi na ce annabi ya ce, ban gaya muku gun wanda na ji ba, ya ce kusan gun Amirul Muminina Ali bin Abi Talib na jita. Ya ce saboda me ina zamanin da ba zai yi ba a faɗi shi. Yanzu kai irin bankaurar da kake tunani saboda kai ka zo a wani zamani na daban da ka samu damar miƙe gaba, imami ya haramta wa duniya ilimi saboda kar ya rubuta abin da kai ba za ka gamsu da shi ba, ya binne wannan ilman da a yanzu da arzikinsu ake ci, sakamakon abin da kake son ya rubuta ba zai yiwu a lokacin a rubuta shi ba. Kuma ya rubuta, sai dai ka ce da isnadi wanda zai yiwu a rubuta a littafi. Hatta su sakin hannun nan da yake aifata wasu Ja'far Sadiqun ce, amma kaga bai nasabta musu ba, sai ce malaman Madina. Su waye malaman Madina? Ai su yake nufi. Fatawarsa ta sakin hannu a sallah cewa shine amalu ahli Madina ma wajadtu alaihin nasa, me yake nufi? Su Ja'far Sadiqun yake nufi. Amma da ya zama gabu irinka, to da shi da ilimin nasa duk an binne su kafin ya yada ilimin. Amma da ya zama mai hankali sai ya kauce wa aradun ya yada hasken. Kuma idan da za ka ɗauko fatawoyin a Ja'far Sadiq wanda suke littafanmu na sunna, ban san na Shi'a ba, saboda su da nasu asani da za ka ga duk irin fatawoyin Imamu Maliku ne, fatawoyin Ja'far Sadiq. Dan akwai waɗanda ayin ka duba cikin ummahatu za ka ga ana kawo, ko a karatu na kawo muku ga ra'ayin Ja'far Sadiq kan mas'ala kaza, ko ba na kawo a sharhin Alguniya da yawa. To za ka gani mafiyo fatawar Imamu Maliku ta yi daidai da waccan. Ba Imamu Maliku ba, sai ka tuhumi shi kansa Ja'far Sadiq din, Allah yarda da shi, me yasa bai yada ba shi? Ah to sai dai Imamu Maliku shi zai yada masa, gaba yake da Imamu Maliku a ilimi, Maliku ma almajirinsa ne, gaba yake da Imamu Maliku a duk sifar da kake ganin dan me Maliku bai amfani da ita ba, sai a ce maka Shi Imamu na Ja'far Sadiq ne aula da ya amfani da ita da zai yiwu, baya buƙatar sai Imam Maliku ya tallata shi. Me yasa ya gagara shi ya tallata? Ya kamata ka tambayi wannan. In tuhuma ce ka yi ta har gunki Ja'far Sadiq din da bai tallata din ba. Aka baka yanzu kake ta cewa kai ka kwakulo su zaka tallata, kaga kenan bai tallata ba. Abinda zai yiwu ake yi, kuma wannan kaddara ce ta shirya, dan adam ba zai iya sauya ta ba. Kuma ina can gaya musu, in ba dan ihlasi na irin su Imamu Maliku ba, da ba a samu irin mu ba a cikin sunna. Da irin su Imamu Maliku, irin su Shafi'i da ire-iren su duk sun zama nasibawa, da sun shiga uku su, dan da dukkan mu nan nasibawa za mu zama, tun da rainan su ne. Ba za ma mu iya gane wannan gaskiyar da yanzu suke jinta a gunmu ba. Gadajiya ce uwa bagun kaka har kansu waɗancan a arzikinsu ne, ba mu muka gano abu masu suka bar mana shi, har yanzu muke faɗa suke jin daɗi. Koyarwar su Maliku ce, mu ba a littattafansu ko gun malamansu muka ciro waɗannan ba, a littattafan na Allah na cikinmu muka ciro abinda suke ji a gunmu, kuma waɗanda suke kin 'ya'yan annabin suke ce mana 'yan shi'a. Da haka babbar shaida kan tsarkin waɗancan malumman mu. Wa kutubu tarihi dafihatun bima yukazzibu zalika. Wa fiha zikr yawmiyat al-imam Abi Hanifa an-Nu'man ibn Sabit al-Kufi. Littafan tarihi duka suna ƙaryata waccan da'awa, domin a ciki za a ga an ambaci irin ranakun al-imam Abu Hanifa al-dallati ala shadidi hubbihi li ahli baitin nabi salawatullahi wa salamu alaihi wa alaihim hatta wafatuhul maniya. Dukkan su in ka duba zaka ga suna bayanin tsananin ƙaunar da Abu Hanifa yake wa ƴaƴan manzon Allah. Bai gushe ba kan ƙaune ba su ba, shi dama mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, ba ba shi ake ba. Abu Hanifa shi bayarwa yake. Bayan ya dafa wa Zaidu da huɗu ba tasa, kuma ya ba da taimako ma na kuɗi wanda za a sai makamai. Abin da ya aika mai dirhami 10,000, maganar biliyan ake a yanzu, dirhami 10,000. Ya ce to ni ba a cikin mazajen yaƙi nake ba, amma ga wannan a sai kayan yaƙi, kuma ga mazaje nan mun turo, za mu ci gaba kuma da dafa akan mimbari. Haka fa aka yi, littafai duk sun rubuta wannan. To yanda yake ɗaukar irin wannan kuɗin ya bayar, nawa za a bashi? Ai sarakuna ma na lokacin ba sa iya kyauta irin wannan kuɗin da shi yake kyauta. Na biran nan. Wa ragama naksi mata khazuli kullihim ma ada iddat ali badrin, tare da cewa an sami warware alkawari daga wasu a cikin mabiyan Sayyidina Zaidu dan Ali, in ban da adadin sahabban Badar su ne mutum nawa? 313. Su kaɗai suka ragu a wannan 30,000 ɗin. Kuma fa ba wai iya waɗanda suka dafa ba ne, waɗanda malamai suka ce a dalilin zaburarwar Abu Hanifa suka je suka yi mubaya, su ne 30,000. Amma abin mamaki, saboda mutane da abin duniya da gwamnati ta saki kuɗi, irin abin da Goodluck yake so ya yi, ya saci kuɗi ya sake su a bashi ƙuri'a. Da gwamnati ta saki kuɗi, subhanallahi, sai ga mutane suna warware mubaya'arsu, suna tafiya gun Hishamu dan Abdul Malik. Sai gashi a dubunnan nan saura mutum 113 rak suka ragu, duk an siye sauran. Sun yadda ga inda gaskiya take, amma ga inda tsari yake. Abinda ake sa a mana 2015, a sace kuɗinmu, a raba tsari, kuma a nakasa ƙasar. Ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba magani, ba titina, babu, babu, babu komai, babu a Najeriya. Shi kuma talakan shi ne babban mai laifi da ake wawashewar yana shan wuya. In lokacin da zai yi amfani da damarsa ya zo ya liƙa ganye, yana cewa wai shi na siyarwa ne, a kawo 200 a bashi ko 400, ko man shafa mai gurguwa, ko omo mai giwa, ko sabulin sallayi. Shi kenan ya tafi yana ihu yana dangwala ƙuri'a, je ka kai ta yi.
Ya kamata lokaci ya zo da talakan Najeriya zai nuna wa zaliman Najeriya ya san ciwon kansa. Da za a samu lokaci ɗaya da talakan Najeriya zai gwada wa azzaluman cikinta ya san ciwon kansa, a kawo talaka fitik ya zama shugaban ƙasa, talaka kuma su bijire su ƙi ba da ƙuri'ar, kuma sun ba talakan su tsare ƙuri'ar tasu, garin ya ƙi daɗi, a ciki kaka a ce matsiyata, shegu matsiyata, ce ai dama sunanmu kenan, ku ta faɗa mana. To da duk sai su shiga taitayinsu, amma su sun sani duk abin da talaka yake bambam inda na Najeriya ne. A na Laraba yanzu sun sauya, na Najeriya bambami yake, bari zaɓen ya zo ka san masa, watsa matsa ba harkar ka za ka yi ba komai. To ita Hishamu ɗan Abdulmalik ya yi, Allah ya mana magani. Suka tarwatse walakin na ƙillata sabaru fil qitali. Amma jama'a ku sani 113 nan da suka tsaya, na'am, 313, 313 nan fa da suka tsaya, sai gashi in hazama al-jaysh al-umawi inda al-iltiham laula istikdami min siham allati asabu biha al-imama Zaid fiha kanat fiha shahadatu. Sai da 300 nan da 13 suka karya yaƙin Banu Umayya da tsayuwar wannan jika na manzon Allah tsakiyarsu, ana faɗar jarumtakatar shi dama. Eh, jarumin gaske ne Zaidu ɗan Ali, bai da tsoro ga ƙarfin bala'i. Duk inda suka haɗa sahun suka kai danna sai kaga sun karya, sun fasa dubbai. Sai ga sahun ya to a cikin ƴan ƙwarbai wani ya barace shi da kibiya mai dafi ya saka mai ita a ƙahon zuciya, saboda Allah ya rubuta ka za a yi. Kawai sai gani suka yi ya sun kuyi da kai. To wannan fa, to wanda ake dansa babu, ai shikenan an karya yaƙi. To shine fashewar rundunatar wanda suka zo suka rataye shi a ƙofar Madina, tsirara haihuwar mahaifarsa. Ɗan manzon Allah da ba sa shakka, ba mai shakka. Shi yasa yan izala ko me suka yi kaɗan suke a shirye suke da za a zo musu da ɗan da annabi ya haifa su yi mai tsirara su rataye shi, tunda an yi a wancan. Zaidu ba mai shakkar ɗan Ali ne, Ali ba mai Zainul Abidina ba mai shakka ɗan Imamu al-Husaini ne, al-Imamu al-Husaini ba mai shakka ɗan na Fadima ne. To ai shi ma an masa ƙarewa kenan. Na Fadima ba mai shakka ‘yar manzon Allah ce. Kun ga ashe ba wai zagi ba, yau ko kama ta aka da musu da yan annabi za su iya daddatsa su. Allah kai mana magani. Tagwaye ne? Masha Allah, wace ce da wace ce? Hassana da Husaina, tagwayen ma'aiki kenan. To ilman nafi'an rizqan wasi'an barakatan mustamirra naka ne? Umran fi khidmatillahi dawila fi sihatin wa afiya wa amillahi dhafiya birahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka ba mu albarkacin masu sunan, ka ɗayyaba su, Allah ka sa karuwar musulunci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To amma ka ku sai na tayi mun kofi, ta ji na ce fi dunya hasana, ta ce ni kuma fa. Eh to shine ba dan alqur'ani ba ne sai mu ce fi dunya husaina kuma. Allahumma amin. Wa za ta ce ya dasa inna ma sar al'amru ila bani al-abbas. Abin da ya faru Abdaular Banu Umayya shi ya faru kuma a Banu al-Abbas, abin takeici. Waɗancan za a ce bare ne, to su kuma waɗannan dangi ne. Hina alanin harba didda bani ammihim, su ma sai gashi sun zara kan sakalin yaƙi kan ƴaƴan baffansu Sayyidi Ali. Al'alawina min zuriyati Fadimatu Zahra alaiha salamu, wanda kuma ta ɗaya gefen ƴaƴan na Fadima ne, inda abin ya fi nauyi kenan. Ai ko cewa ƴaƴan Sayyidi Ali ne kaɗai abin ya isa, to balle kuma ƴaƴan ƴar nan tilo guda ɗaya.
Kuma wadda ita kaɗai ta harshe a zuriyar manzon Allah, ita kaɗai Allah ya bar wa ta zuriya, sauran duk Allah ya karɓe su, ba su bar baya ba. Maimakon a dinga rububin shafa su a fuska, aka dinga rububin zubar da jininsu, kuma dan duniya ba dan wani abu, duniya ba kyau. Allah kai mana magani. Fakana awwalu ma arada banu al-Abbas istimalata zawin nufuz min zawid dini wal ilmi. Farkon abin da su kuma al-Abbas suka yi, sai suka karkato da duk wanda suka san zai faɗa a ji daga ma'abuta ilimi, sai suka tattara su, suka kaurara tsari ga malamai. An ittifaqi yadda suka dinga rabon kuɗi, Banu Umayya ba su ba, kaidin su har yafi na Banu Umayya. Wa malaman malama ahum. To daga nan fa sai bantansu ya cika. Hadisai aka dinga musu kwaskwarima, wasu ana ɓoye su za su kawo matsala, wasu kuma ana sukan isnadinsu da gangan. Inda mutum zai duba ya ga Ibn Khalduna irin abin da ya dinga wa alu Abdul alu abu Abi Dalibin, da abin zai ba shi tsoro, amma zai kawo ne da sigar labari yake bayarwa. Sai dai fa idan ya kawo barnar ba zai kawo maganin barnar ba. Ibn Khaldun, Allah kai mana magani. Wa amma Banu Hanifa fa asara lawqufa, Abu Hanifa kenan ko, asara lawqufa ma alhaqil murri. Shi Abu Hanifa ya tsaya tare da gaskiya wadda take mai ɗaci. Fa aradu shira'ahu bil mali, shi ma aka zo a siyi Abu Hanifa din. Anan su ‘yan Shi'a suka yi rashin adalci. Abu Hanifa da ya sayu cikin biyu da an yi ɗaya, ko dai mu irinmu mu zama mun halaka da zamewarsu. An fahimci wannan? Don mu a gunsu ne fa muka koyi sanin girman waɗannan bayan Allah. Ko kuma ya zama ne yanzu ba mu ba su, dai nan mun raba layi, ko mu bi su ko mu rabu da su. Zaman mu tare da su da kuɓutar zukatanmu daga ƙin ‘ya'yan manzo Allah ta tabbata mana suna tare da ‘ya'yan manzo Allah, mai liƙa musu ƙin su sharri yake. Allah kai mana magani. Fa wajaduhu abiyan, suka samu Abu Hanifata tsayayye, dan halal, shine abiyu, dan babansa daga abu ne. Da haka za ku ji mawaƙi na cewa inni abiyun abiyun zu mahafazatin wa ibnu abiyin abiyin min abiyini. Al-abiyu shine dan babansa, mana haifaffe. Fa'aradu alaihi almanasiba, suka bashi makamai. Fa ajabahum bila, ce ba zai karɓa ba, in ya karɓa bar wanda faɗa wannan makamin ya karɓa. Wa zada ala zalika bil qufi didda ulama ad-dawla wa muhaddisiha. Bai tsaya nan ba ma, sai da ya dinga karo da su malaman, su faɗa ya mayar musu, har ma ya fi abu Imamu Maliku cizawa, domin irin muƙawamar da Abu Hanifa ya yi da malam da Imamu Maliku bai yi ta ba. Shi Imam Maliku ya zaɓi shiru da komawa ɗaki ya ɓuya ya daina fita, da ɗura almajiransa ilimi na haƙiƙa a ɗaki. Shi ku Abu Hanifa ja in ja ya dinga yi da su, su faɗa ya mayar musu, haka aka dinga yi. Allah yarda da shi. Kun san shi ne abin da malam yake yawan faɗa, shi imami sai ya ce ja a waƙatu sukut wa luzumul biyut li'anna man takallama yamut. Shi Maliku alaihi radiyallahu anhu inda ya fi ƙarfi kenan, shi kuma ya dinga ja in ja da su. Ai ɗaurin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ana yi masa, a yi a sako shi, an ji an wahalar da shi a sako shi, sai ya ci gaba. Ƙarshe suka ce to wannan ba zai daina ba, kawai ɗaurin rai da rai. Kullum da safe bulala 50 ake mai, kullum da safe bulala 50. Wa akhiran ista'saratu ad-dawla bi mansabi qadi qudatiha. Sun bashi kuɗi yaƙi, sun bashi makami yaƙi, suka ce sun masa alƙalin alƙalai na daular Banul Abbas gaba ɗayanta. Wa kana zalika fi majlis al-khalifati al-Mansur Abi Ja'far wa fi mahdarihi.
Wannan an yi a fadar Abu Ja'far al-Mansur, kuma a gaban Abu Ja'far al-Mansur, cabinet duk sun haɗu. Aka ce to muna son zama lafiya da kai, don haka yanzu an gwamnati ta yadda za a naɗa ka a matsayin alƙalin alƙalai, sai abin da ka ce. To ga yadda ta kaya. Da aka su yan shi'a da suke wa Imamu na Abu Hanifa sharri da cewa an bashi kwangila, su tsaya su ji yadda aka yi da shi. Ba ma kwangila ba, akan a bashi dukiyar shi zai ba da kwangilar. Ga yadda aka yi da shi. Fama an kallama wul khalifatu fil amri hatta radda alai bi kulli sarama. Khalifa Abu Ja'farin al-Mansur yana masa magana kan bashi makamin alƙalin alƙalai, ya bashi amsa kai tsaye. Ga amsar da ya bashi: tallahi lawaita jahal hukumu alayka summa haddattani an tuburkani fil furati awil hukumu laka falan ahkuma lisalihika kama yaf'alu ibn Abi Layla. Yace na rantse da girman Allah, da zai kama in yi hukunci kanka, ma'ana kai abin da ba daidai ba a matsayinka na kai ne khalifa, ba wani na kusa da kai ba, ya kama ba ka da gaskiya hukunci, kuma kamun barazana da nutsar da ni a kogin Furatu idan na yi abin da ba shi kake so na yi ba, irin yadda wannan gwamnan na banki yayi. Ya ce da za ta kai mu ga haka, awul hukuma laka, in maka yadda kake so ko ka nutsar da ni a kogin Furatu, falan a kuma lisalika, wallahi ba zan ma abin da kake so ba. Ya zama baka da gaskiya kuma ka nemi in baka gaskiya, to ko da za ka ban tsoro da nutsar da ni a Furatu da raina, ba zan maka abin da kake so ba, irin yadda wanda ya gabace ni Ibn Abi Laila alƙalin alƙalai yake maka. Kai zalunci a kawo shari'a gaban sai baka gaskiya. Ku ji fa, kun ji amsar Abu Hanifa. Allah yarda da shi, Allah ka yarda da Abu Hanifa. Yace ka mun barazanar nutsar da ni a Furatu akan rashin gaskiya, wallahi tallahi sai na yi hukunci kanka. To ku ji abin da ya biyo baya. Fagadhiba al-Mansur wa qala, nan ya tunzura shi al-Mansur, ya ce kazabta, ya ce da Abu Hanifa ƙarya kake, ƙarya kake. Fa qala Abu Hanifa, take mayar, ya ce fi hazi kad hakamta ala nafsi, kai ce shikenan ka raba rigima. Kai bai hillaka an tuwalli qadiyan ala amanatin nasi wa anta tashhadu annahu kazibun. Ta ya zaka mun alƙalin alƙalai bayan gashi da kanka ka ce ni maƙaryaci ne, ka naɗa maƙaryaci alƙalin alƙalai? Ce shikenan magana ta ƙare, bai halatta na zama alƙalin alƙalai ba. Fa amara al-khalifatu bi absihi, maimakon kujerar alƙalin alƙalai ya ce ku danna shi a kurkuku. Wa darabahu bisiyadi, ya ce wa darbahu amara wa darbihi kenan, amara bi darbihi, ya ce a dinga dukansa da bulala fi kulli yawmin, a kowace rana. Wa illa yaqbal mansiba, sai inda ya yadda zai fito ya ga jama'a ƙarya din nake zan karɓa, to sannan a daina. Ba su daina dukansa ba, ba su fito da shi daga kurkuku ba, shi kuma bai canja ra'ayinsa ba har ya mutu. Duk malaman da suke yawo ban ƙasa ba mu san gaibu ba, amma dai a yau abin da yake a bayyane gare mu da basiranmu, ba da gaibu ba, ba da ilimin gaibu ba, abin da yake za mu iya fahimta da basira, ba wani malami da yanzu akan ai mai alƙalin alƙalai zai yadda ko hana shi fitowa daga gida a masa kurkukun zama a gida. Kai mu yanzu mun ga malaman mako kawa suke wajen neman makami. Kai mun ga malamai ma sun fi kowa son duniya, wallahi har wasu yan duniyan ma sun fi su kamewa. To ka haɗa Imamu Abu Hanifa da malaman yau da akan amai alƙalai alƙalai da aka shi kirkiri a dinga zane shi kullum sau 50, bulala 50 kai. اللهم ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم.
Muna kan maganar Abu Hanifa ta jama'a da yadda ta kaya tsakaninsa da Abu Ja'far al-Mansur. Suka sa shi a cikin wannan kurkuku aka rufe shi, shi kuma ya juri haƙuri, ya yadda da rayuwar ƙasƙancin duniya saboda ya rayu rayuwar girman lahira. Fafaddala sijina ala kursi qadil qudati li dawlatin hiya azamu duwalil ardi qadibatan ana zaka. Ku duba girman maganar, ya yadda kurkuku ya zama a madadin kujerar alƙalin alƙalai na daular da a duniya a lokacin kaf babu daular da ta kai ta ƙarfi. Wa ma ukhrija min as-sijni illa huwa justatun hamida, ba a fidda shi ba da kurkuku face na gawa matacciya. Wa sallu alai khamsa marratin min kulli min kasrati zahma, saboda cikowa sallah biyar aka yi mai, sallah biyar ta janaza, waɗannan su yi su matsa, waɗannan su yi su fita daga filin, waɗannan su yi su fita. Limami biyar ne ya tsaya kansa. Wace ce? To, Shehu Yusuf Nabahani, masha Allah, na mala awwalu ne. To Allah ya bawa ma'aiki, Allah ya ɗayyaba shi ya masa albarka. Hassanun Nabi kenan Annabahani, Allah ya ɗayyaba ilman nafi'an, rizqan wasi'an, barakatan mustamirra, umran fi khidmatillahi dawila. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mai albarka. Hakaza asha al-imamu Abi Hanifata wa hakaza asha al-imamu Abu Hanifata. A getta nan ba Abi Hanifata ba ne, Abu Hanifata. Wa hakaza laqiya rabbahu munadilan didda udwan al-muluk al-mutadin ala al-baitin nabi. To jama'a, wannan ita ce rayuwar da Abu Hanifa yayi, kuma kun ga irin yadda shi ma Allah yayi masa. Wanda yayi wa Allah, Allah zai masa. Wa amma Imam Malik ibn Anas al-Asbahi fa kana huwa al-akharu salban qawiyan. Sai ma Imam Maliku ya zama shi ma mai tsauri, wanda ya tsayuwa ta masu ƙarfin zuciya. Wa ɗaudan shamihan, ya zama kurman dutse fil munafahati an alibaitin nabi, wajen karab gaza a haƙƙin ƴaƴan manzo Allah, tsira da aminci tabbata gare shi da su. Wata ayyidi li zurriyyati Zahra alaiha salamu, da ƙarfafa wasu da goyon bayansa ga ƴaƴan nan na Fatima, Allah da ita, ya tsira da aminci gare ta da abbanta. Wa nahika min mawaqifi ma akhrajahu ahlut tarihi, ya ishe ka kasan irin tsayuwar Imam Maliku abin da malaman tarihi suka ruwaita kamar Dabari a tarihi juz'i na 7 shafi 50 539, da Ibn Asir a cikin Al-Kamil, da Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya, da wani waɗannan min ta'yidil Imam Malikin as-sawrata allati qama biha salil bait an-nubuwa al-Imam al-Jalil Muhammad ibn Abdullah bin al-Hasan al-Musanna bin al-Hasan as-Sibt bin al-Imam Ali min zawjati Fatimah az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa huwa al-ma'ruf bi an-nafs az-zakiyya. Ya tsaya wajen dafa wa wannan babban ɗa na manzon Allah, shine al-Imam al-Jalilu Muhammad ibn Abdullah, wanda aka fi sanin sa da Nafsu Zakiya. Wa zalika hina akrahu an-nas ala al-mubay'ati lir-Rashid. Wannan ya faru lokacin da aka yi wa mutane tilas su Harun Rashid mubaya'a. Daga wa? Daga babansa Abu Ja'far al-Mansur. Wa akhadhu al-aymana ala bai'ati bi talaqi, suka riƙi alƙaura da saki, kowa ya rantse da saki bisa in ya warware wannan mubaya'a. Wasta'zama an-nasu al-amra wa khafu min an-nakthi, mutane suka ga girman abin, suka ji tsoron su warware alƙawari saboda tsoron sakuwar matansu. Wa inda zalika afta al-imam Malik bi butlani bai'ati ar-Rashid. To imami daga jin wannan shi kuma ya saba musu, yayi fatawa da abin da ya sani na gaskiya, ya saba wa sarransu cewa wannan mubaya'a ɓatacciya ce, Duk wanda yayi wannan mubaya'a babu ita kansa. Wa bi jawazi dukhul fi ahdi an-nafs az-zakiyya, ya ce kuma wannan rantsuwa ba za ta hana maka kai mubaya'a ba ga wanda kake so, shine imami na Ahlul Baiti Muhammad an-nafs az-zakiyya radiyallahu anhu. Liman arada zalika wa qala qawlatahu al-mashhura, ya faɗi wannan mashhuriyar magana tasa, laysa alal mustakrahi dalaqun, ba saki ga wanda aka yi wa dole. Qala Abu Nu'aym fil Hilya, Abu Nu'aym ya ce Ibn Wahab akhbarana ibn Wahab akhbarana, ajatta wannan akhbarana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ba mu labari annan nasa sa'au bi Malikin ila Ja'far ibn Sulaimana wali Madina wa qila lahu, an wato mutane an gutsuri tsoma sun kai sukan Imamu Maliku gurin Ja'far Sadiq, Ja'far ibn Sulaiman shine gwamnan Madina. Suka ce masa inna Malikan la yara khilafatakum, Maliku yana cewa ba ku da khilafa kan mutane. Fasta shaɗa gaizan wada aqadil Madina Muhammad ibn Abdul Aziz. Ja'far ibn Sulaiman gwamnan Madina ya tunzura, istashaɗa gaizan, ya cika da fushi, yasa aka kira masa alƙalin Madina Muhammad ibn Abdul Aziz, fa ashar alai bitankili bi Malikin, ya ce a ba wa Imam Malik kashi a masa lalas. Fa amara bihi fa duriba darban mubarrahan tankhal akatifu, aka dake shi duka mai jigatawa, sai da allan kafaɗa imami ya goce, katif nasa allan kafaɗa kenan, sai da ya goce hannunsa ya sauka. Fa kana yahmilu yadahu al-yumna bil yusra, da haka yake riƙe hannunsa haka dama da hagu. Al-yumna yana ɗaukan ke ta dama, bil yusra da tagu. Shi Abu Nu'aym yana faɗa cewa ta dama ce, wasu suna tagu ce, kowace dai ɗaya ne. Ka allan kafaɗarsa da ya goce, ba ya riƙe hannu sai ya ɗauka. Na ji wani malami yana cewa dalilin da yasa Imam Maliku yake sakin hannu a sallah saboda hannunsa da aka daka baya iya riƙewa. Ni kuma sai nake cewa aka ya faɗa, ai shi imami da aka dake shi ma zama ya kullum ɗauke ke da hannunsa guda ɗaya da ɗaya. Kenan har ka gan shi a sallah ya saki, girman sakin agunsa ya isa, domin shi ba a sallah ba ma ɗauke ki hannunsa ɗaya da ɗaya, ba ma a sallah ba. To ashe da yana ganin riƙe hannu sannan ma ne zai zama aiki biyu, ga riƙewa ta sunna, ga riƙewa ta larura. A fahimci wannan. Mu ba ma sukan a saki, kullum na faɗa shi Abdulkadir a riƙe kai, ba ma sukan a riƙe, mara daɗin cika bakin masu riƙewar da suke mana, ba don komai ba kuma wallahi duk cika bakin nan na ga muku ba don hujja ba ne. Ai kun san dai na daɗe ina faɗa, wallahi duk mai cika baki kan cewa sadalu ba sallah annabi ba ce, ba dan ya dogara da hujja yake cika baki ba, kawai saboda ya ga duniya ta karɓa a Saudiya an riƙe ta, ita ake ka'in da na'in, duk inda ya buɗe ido zai ga ita ake. Wannan shi yake fasa kai ake wannan cika bakin. Amma wallahi duk wanda na tasa a gaba kan riƙe hannu zai yi gumi. Tunda dai har yau ina faɗa muku babu hadisi ɗaya sahihi na riƙe hannu, babu shi, kuma har yau ba wanda ya ce ga hadisin. Tun kafin ya rubutu na maimaita wannan hadisi ɗaya na riƙe hannu babu. Na'am, ba su kan a riƙe muke ba, ina faɗa, amma cika bakin masu riƙewar muke son mu rage mu girman kan da suke ya ragu. Ai ba zan soki riƙe hannu ba dan shi Abdulkadir riƙewa yake, alal aƙalli kenan. Sai dai shi kuma mai sukan sakin da zai adalci, Shehu Tijjani kuma saki yake, kuma bai taɓa riƙewa ba, kuma har yau ba ɗan da ya musa mu. Ya kamata ko ta nan muka dubi matsalar a sauƙaƙa ta. Kawai don kaga duk duniya an runguma ana yin kaje Saudiya duk ita ake, shi kenan sai ka dinga cika baki babu ita ko a rarraunan hadisi. A wani hadisin ne sahihi da ba sakin hannu ba ne?
Ni kuma ina ce maka duk hadisin da ya inganta, in da ya bayanin hai'a, to sakin hannu ne a cikinsa shi kuma. Duk hadisin da ya ce ɗora dama kan hagu, shi kuma da matsala a isnadinsa. In kana da ɗaya mara matsala ce mun gashi. Kuma wannan abu mai sauƙi, rubutu zai zo, zan yi rubutu yanzu ma. Abinda alhamdulillah akwai waɗannan guda biyu da na azumin watan tsofaffi da iza kana an biya wa awaman, ina sa ran kuma addu'a in gama gyaran su su fito a satin nan. So nake sati mai zuwa su zama suna hannun mutane, saboda a fara ɗan kwalli da wahalar da kunshe kan da na yi nake kin zuwa ɗaurin aure da taron suna. Wata mutane suka fara ganin natijar na ɗan samu sassauci da saukar karatu ta Alƙur'ani ko rabon zayyana da la'ilu. Ba gudarsu nake ba, abinda nake ne ya fi zuwa can ɗin girma. Amin. Allah ka wafakar da mu. Kar in manta, an ce min in roƙi yan uwa wajen taho da kayan aiki gobe. Irin wulbarar na ita aka fi buƙata saboda baje ƙasa. Za a dinga ɗiba ƙasa daga can ana kaiwa can. Da haka da Allah duk wanda yake da ita a unguwarsu ko haihuwa yayi ya zo mu biya kuɗin, saboda akan tura aje ta hayar babu. Na kuma na sha siya tana ɓata, da haka ba zan siya ba. Wulbaro, eh, da Allah a samu su, su ne aka fi buƙata. Amin ya Allahu. To kun ji yadda wannan abu ya zo ko? Eh, wa hulika sha'aru wa difa bi ala dabbatin mujallalan bisawadi. Aka ɗauke shi, aka aske kansa, aka dinga yawo da shi kan jaki mujallalan bisawadi, an shafe shi da baki, an birshi ne shi da baki. Waje ila zailid dabbati, kuma dan wulakanci fa akan jakin ma, wai gaba a baya aka dora shi fa ma jama'a kusa ne. Ba wai dora shi aka yi daidai wa daidai irin yadda masu hawa jaki za ka gansu a kai ba, jelar jakin yake kallo. Sun maƙila lahu, aka ce nadi ala nafsika, yi shela kanka, yi wa kanka shela da kanka. Faƙala ya ce man Arafa ni, ya ce wanda ya sanni faƙad Arafa ni, ya sanni, wa mallami arifni, wace shela zan yi? Wanda duk ya sanni a nan sai na gaya musu. Wanda ya sanni ya san Maliku ne kuke duka, ba wani ba sai na gaya mai ba. Amma ki kenan wanda bai sanni ba, hankalinku ya kwanta, ni ne Maliku dan Anasu jama'a. Maliku dan Anasu ne wannan da ake duka akan jaki. Wai su abin da ake so razani ya shiga jama'a su yadda ake so saboda mulki. Ya ce wa mallami arifni fa ana Maliku ibn Anas, ba shi kenan ba. Wanda ya san ni shi kenan ya san waye, wanda bai sani ba to na faɗa Maliku dan Anas ne ni jama'a. Wa aqulu na cewa laysa alal mustaqil dalaqun, amma kuma ku sani ina nan kan magana ta, babu saki ga wanda aka yi wa dole. Wa haka za sha amru hadhihi alfatwa bainan nas, labarin fatawa ya yadu cikin mutane, ga fatawar da Imam Maliku yayi, ga abin da Imam Maliku ya fuskanta na fushin gwamnati. Wan dalaqu yubayi'una an-nafsa zakiyati afwajan, ai maimakon ya zama an kasara jama'a an jefa razani, sai zama tunzura su aka yi. Sai ga jama'a suna ta zuwa suna wa nafsu zakiya mubaya'a. Shi kuma imami aka ce wannan bulala sai ta zama kamar rigar zinariya aka samai, daga nan ya ɗaukaka. Su sun yi don su ƙasƙanta shi, sai zama ɗaukaka shi suka yi. Da haka ɗazu ne maganar da nai, malamin ya tsaya dan Allah, in ya samu kuɗi ya aka fi so fi dina sana fi lahir ta sana. Malami in ba shi da kuɗi, dawa ba mai kuɗi ba ne shi, ba sai ya sa riga mai kyau ba yake malami, ba sai ya zauna gida mai kyau ba yake malami, ba sai ya ci abinci mai daɗi ba yake malami. Ko da zai sa tsimmar riga ya zauna a gidan ƙasa ya ci tuwon dusa, in ya tsare ƙimar iliminsa, in ya fito za a ci algafarta malam. Tun da shi da ba don kuɗi ake ƙaddara shi ba, Da aka yake abun kunya malami ya ta rigima sai ya kuɗi. To ka haƙura da malanta ka tafi kasuwa. In dai kai sai ka yi kuɗi to ka ƙyale malanta. Malanta ba ta ba da kuɗi. In an rubuto ma kuɗi sai dai su zo ta wani gun Allah. A da da yanzu in ka ga malami da kuɗi to ko dai sauka daga layin malantar ko ta wani gu suka zo. A malanta ba ta ba da kuɗi. Ai na sha faɗa wannan nasihar musamman ga mutane waɗanda suke kallon abin da ake cewa rogo kallon kitse. Wasu suna halaka kansu. Wanda zai ce ya ganna a mota mai kyau ya tafi yana faɗi tashi wahala yake. Ni na san sirrin kaina, ina gaya masa ba wannan lacce bace take min wannan. Ko ya ganna caccanja riguna, ni ban taba zuwa fi shige da fice ya zan canja ta ba. Riga kullum bayarwa nake, amma kullum karuwa suke suna mun yawa. Kai hatta kala nake, sai in ce yau a ba da guda biyu, gobe sai in ga 10. To ƙofar gidan wani naje, wani faɗi tashi ne a wani ofis? To bai dace kai kuma ka ci a yawa ne yake haka dan haka kuma ka bazama. Na'am, gaskiya ne, ka yi haƙuri. In an rubuta maka yadda yake zuwa min sai ya zo maka, in ba rubuta maka ba sai ka ɓata biyu ɗaya bata gyaru ba. A fahimce ni da kyau. Kai malami meye ruwanka da kyan riga? Don wannan ake ma? To ka ji ni inda Allah ya hutar da ni. Ni na san duk wanda ya tsuguna ya gaida ni ba dan riga ta ba ne. Da haka da ta zama mai kyau da ta zama mara kyau ni din ne, da haka ba matsala. An na sako mai kyau wataƙila in ɗan canji, in ɗan fi kyan gani. To amma in ma na sako mara kyan, na san dai mai san Abdul Jabbar ba zai ƙi sansa dan ya sako riga mara kyau ba. Da Allah in dan wannan rigar za a zo nan, akwai wanda zai zo cikin ku gurin nan? Wasu sun fi ni rigunan, wasu sun fi ni iya sa su. Inda dan riga ne sai a je gunsu, ba kuma wanda zai zo guna. To wannan shi kamata duk malami ya sa a ransa, da malami da kuma almajiri. Ana sa Allah ya yalwata ya kawo kuɗi, Allah ka kawo kuɗi, amma mu kula da addu'ar manzon Allah. Allah ka sa kuɗi a hannunmu, kar ka sa su a zuciyarmu. Kuɗi a hannu abu ne mai daɗi, amma kar su zama a zuciya. In suka zama a zuciyar, musiba ta samu bawa. In sun zo kana murna, in babu su baka sa aka ba, su gaida na gaba. An fahimta? Dole dinga wannan nasihar saboda mutane kar su dinga halaka. Allah kai mana mai kyau. Walamman ta sauratun nafsu zakiya bil fashil wa sushidahu ansaruhu, da ya zama na bai kai ga gacin nasara ba, Muhammadu nafsu zakiya ya da shahada da shi da mabiyansa. Wa tamma al-amru lil Mansur, Mansur ya galaba kansa. Lam yughayir malikun mawqifahu min ahli baitin nubuwa. Tunda zaka san tsayuwa ce ta Allah. Ya dafa wa nafsu zakiya, an kashe nafsu zakiya bashi, kuma kisa na kaskanci. Dan yadda suka yi Zaid dan Alhaka suka yi masa, shi ma rataye shi akai a bakin gari. Suka masa tsirara suka rataye shi. Kan gari ya waye gizo gizo ya zo ya masa bante, kuma suka aje shi dan ya tozarta, sai Allah ya tsare shi bai canja ba. Har suka sauko da shi jinin jikinsa bai bushe ba. An kai ni umaran nan da na yi, ana ginin wani gida ma an tono shi lafiya lau kamar yau aka sashi. Har bala'in yan Saudiya dole suka kewaye kabarin nasa. Daga harami ba nisa, a shekarar nan aka kai ni, ban taba sanin i kabarin nafsu zake. Har bala'in sunan sun kewaye gun, sun makofa ga kabarin, sun zo su gina hotel a kansa aka tono shi lafiya, kuma sun ware kabarin yana nan. Mun je mun ziyarci kabarin, alhamdulillah. Allah ya ba mu albarkacinsa. To tare da gashi an kashe shi, Gashi an tozarta shi, imami ya canja, imami bai canja ba. Bali ta zalan nasa shi an fasha. Kashe nafsu zakiya shine sirrin Imam Maliku ya kaurace wa mutane. A hankali hankali ya dinga ja da baya. Fa ba da bil imtina an iyadatil marda, ya zama har daina, har zuwa dubiya ya daina. Summa shuhudul janaza, ya zama har zuwa janaza ya daina. Wa akhiran lazima bata, da ƙarshe ma ya daina fita gaba ɗaya. Wata rakal jama'ata was salata, ko sallah a masallacin Annabi hakura yi da zuwa fil masjidi. Wa inda ma kallamu, da suka mai magana, me yasa ka kaurace wa mutane ka daina fitowa? Qala lahum, ya ce musu, ma kullu ma yu'rafu yuqal, ba duk abin da mutum ya sani zai faɗa ba. To ina 'yan Shi'a su zo su ji maganar dattijai da imami ya kaurace wa komai, da aka kashe nafsu zakiya, ba zuwa yayi mubaya'a ga Mansur ba, ko a bayan Mansur yayi mubaya'a ga Harun Rashid ba, dan ya zauna da dan da uban du. A dalilin abin da ya samu ya'yan manzo Allah, Imam Maliku ya kaurace wa mu'amala da mutane, daina fitowa. Kuma da aka je aka ce masa me yasa ka daina fitowa, ya ce ba duk abin da mutum ya sani zai faɗa ba. To kun ji abin da yasa aunawa suke su da hankali. Eh, me za a yi ma'ana? Ya haƙura da duk jin daɗin rayuwa ya tare saboda baƙin ciki kan abin da ya samu ‘ya'yan manzon Allah. Faqad ja'a waqtun yajibu fihi sukut wa luzumul buyut. Lokaci ya zo da yin shiru ya zama dole. Mai imani ya lazumci gidansa kawai, daina zuwa ko ina. To shine malam yake cewa anna man takallama yamut. Haka malam yake ƙara shiwa shi kuma. Wannan biyun su ne na Imamu Maliku. Amma li an wato shaja'i malam ya ƙara mai. Ja'a waqtu sukut wa luzumul buyut, sai ce li anna man takallama yamut. Shine abin da imami ya sayi, shi kuma malam ya ƙarasa masa. Allahu akbar. Watata. To Sayyidina Ali, masha Allah, gaishe ka. Allahumma Allah ka ba mu albarkar sunan da mai sunan, shi kuma kai masa albarka da albarkar sunan, ka ɗayyaba shi, ka raya shi rayuwar addini, ka sa shi ya zama jarmai irin mai sunan, saboda girman mai sunan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fi dunya sana fil akhirah wa qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ɗayyaba. Na.
Ka taɓa faɗi bi malam ya faɗa ko? Wal qana'atu bil qalil min al-qut, ka taɓa faɗi bi Wal qana'ati bil qalil min al-qut.
Wanne? To ai ka san abin da yawa. Wani yana tuna mun ya ce a wani karatu saja'i biyu na faɗa. To sai mu riskar. Wal qana'ata bil qalil min al qut. To sai a riskar. Kauci ne aka ce rubba muballigin aw amin muballagin aw amin sami min sami'in. Wal qana'atu bil qalil min al qut. To saja'in biyu ne. Li'anna man takallama waqti sukut wa luzum al buyut wal qana'atu bil qalil min al qut li'anna man takallama yamut. Sai a riskar. Hakaza kana wala'ul imami Malik li ahli al bait. Wannan shine yadda Imamu Maliku ya jibince su, ya jibinci ayyan manzon Allah. Wannan bayanin da nake babba ne, yana da muhimmanci saboda masu ɓata a'immatul arba'a. Kwanaki sai da daga ta kusa ta kaure tsakanina da su, wani abauci da ya dinga zagin a'imma, suna buga a jaridunsu. To shi yasa ku fahimci wannan karatun da kyau, ku riƙe shi. Kar wani mutum ya sa ku raina waɗannan bayan Allah da in duk jikinka harshe ne baka da ranar gama gode musu, inda ka san me suka yi wannan addini. Walau anna shi'atal iraqi qamu fi haqqi a'immati ahli bait bi misli hadha alwafa'i, nake cewa da shi'ar Iraki sun yi irin wannan tsayuwa da Imamu Maliku yayi ta, da sun yi irin tsayuwar da Abu Hanifa yayi hinasta da auhum, yayin da suka kira Sayyidina Husaini, ma kana leta gallaban la'inul umawi ala sayyid shabab ahli janna. Da wannan la'ananne ba umawi Ai da bai galaba ba kan shugaban matasan aljanna. Su dubu nawa suka bashi sa hannu aka kai masa, ya taho ya tarar babu su. Na'am, sun fi haka, adadin ya fi nan. Wala masta da Hishamu ne Saffahu bin Abdul Malik al-Marwani an yi atadi ala al-Imam Zaid ibn Ali. Hisham dan Abdul Malik as-Saffahu shajini, ai da bai samu yadda yayi wa Imam Zaid dan Ali ba. Mutum dubu nawa ne suka mai mubaya'a? Hudubar Imamu Abu Hanifa kawai sama da mutum 30,000 ne suka yi mubaya'a. Da yaƙi ya yaƙi, mutum nawa ne tare da shi? 313. Kun ji abin da ya dinga samun ‘ya'yan manzo Allah. Wala ma tamakkana Rashid minan nakali bi Abi Bahar ibn Ibrahim wa hakaza. Abu Bahar ibn Ibrahim shi bai ma motsa ba, cewa aka yi ana yawan zuwa gaida shi saboda yawan ibadarsa. To ai magana ɗaya ce, shi ma jikan nan na Fadima ne. Aka sa aka je aka datso kansa. Kawai gaida shi ake zuwa a nan. Aka ce to sun bulla a nan, aka ce to a riga su, sai ga kansa a tasa. Haka aka dinga farautarsu. Lakinnahum bi mashi'atil aqdari khazaluhum. Farkon wanda mu muke tuhuma da tozarta ƴaƴan ma'aiki shi a Iraki, da suka rubuta takarda ɗan annabi yana cikin gidan aminci a Makka, suka ce fito, za su dafa masa su yi masa mubaya'a. Ya yadda da su ya fita, suka ci amana. Wa ila suyufil idan sallamuhum, suka danka shi ga takobin magauta. Wa in kana bi hadha qad rufi'at al aqlam wa jaffat suhufu. Duk da dai mu ba ma irin ta tasu, mu ce wannan shine dalili ba dan su ba, da a'a mun yadda kaddara ce. Sai dai kuma muna ce musu su kama harshen su kan zagin a'immatul arba'a, bayan laifinsu su a bayyane yake da wasariran da suka yi da 'ya'yan manzon Allah, suka fitowa da magauta su, suka dare suka bar su. Amma Imamu Maliku duk musibar da ya haɗu da ita bai ba su baya ba. In akwai inda aka rawaito ya ba su baya, rawaito me yayi? Imamu Abu Hanifa duk musibar da ya gamu da ita bai ba su baya ba, sai gawarsa ce ta fito. Nuna mana a littafi ɗaya yardajje daga littafan musulunci da aka rubuta inda ya ci amanar 'ya'yan annabi. Amma dan Allah jama'a, wanda suka ce musu ku fito muna tare da ku, sai da suka zo a ɗaffu suka tarar babu kowa. ‘Yan na tare da su kuma da suka zo suka ga abin da ya faru, da ya huɗu ba cikin dare, ya ce kar wani ya ji a ransa ɗar, na halatta muku duk mai son tafiya ya tsira da ransa, ni kadai suke nema. Na halatta muku duk wanda yake son ya tsira da rayuwarsa to ya hau dokin dare tun gari bai waye sun ga sawunsa bai ya sulale. Na halatta kar mutum ya ji wani ɗar na tafiyarsa. Fiye da kaso 8 bisa 10 suka tarwatsi a daren, biyu suka ragu tare da shi, wanda suka tsaya abin da ya faru ya faru. To suwaye suka yi wannan? Ba wanda suka rubuta takarda ba? To shi yasa na ja musu kunni a nan, su daina hari kan ayyummatu, bayan mu muna kallon su, su ne suka yi wannan aika-aika. Wala maradda lima arada Allah ta'ala. Lakinnahu ma zalika yajibu ala shi'ati da'ina fi ammati al-mazahibi an ya'rifu anna wala haula la'imma li ahli baiti kana yamtazu bi dabi al-ikhlasi wa sibgatin diniyatin la yashubuha siyasatu. Tare da Allah ne kaddara haka, amma ya wajaba dole 'yan shi'a su sani, su daina sukan a'immatul mazahibi, domin wala'in waɗannan a'imma ga ahli baiti mu mun fahimci wala'i ne na Allah dan Allah tsantsa da babu gaurayen siyasa a ciki. Su wala'i ne kawai na cancanta saboda tsarkin jininsu. To kai da kaga sai ka gauraya shi da wasu siyasosinka, kai ka san dalilinka, amma ba za ka ce kuma duk wanda bai haka ba dan wuta ne.
Wa dalilu dallu ala hadha ma haddasa ma al-imam Abi Hanifa min rafdi tawliyati al-mansib ba'da inhiyar ath-thawra allati yu'ayyiduha. Imam Abu Hanifa da daular da Zaidu ta zama ta kare, bai samu nasarar kafa ta ba. Ai da a ce dan wata manufa yake yi ta siyasa sai ya shiga cikin Banu Umayya. Yayi bi ba. Wa athara sijina alaman sabil qada, kai abin da ya zaba ma maimakon kujerar makami da aka bashi bayan an karya wanda yake dafawa, aka bashi makami, ya ce gwamma kurkuku da makamin. Wa kaza Imam Malik faqad ba'asa ilay Rashid an yahmila al-muwadda ma'ahu fa arsala ilay Imam. Ashe ga ta na kawo karin, ya ce akai masa muwadda ya maida ta constitution. Imami ya tura mai, ayyuhal amiru, ya kai wannan sarki, inna hadha al-amra minkum kharaja wa ilaykum ya'udu. Wannan lamari daga gunku ya fito, wannan lamari gunku zai koma. In antum akramtumuhu ala, idan kuka ɗaukaka wannan lamari, domin me yasa ce daga gunku ya fito? Saboda jikan Abbasu ne, Abbasu dan Abdul Muttalib, babban annabi. Haruna Rashid shi yasa nace dan cikin gida. A ba za a ce sharifi ba ne da yana cikin dangin annabi, amma ba sharifi ba ne. Yace daga gunku ya fito saboda me? Babansa babban annabi ne. Yace daga gidanku abin nan ya fito, in kun girmama shi ya ɗaukaka, wa in ahantumu zahaba, in kuka wulaƙanta shi ya tafi. Faqad balagani anna al-ilma yuta ilayhi wa laysa huwa man ya'ti. Labari ya zo, ma'ana hadisi ya zo mun cewa ilimi shi ake zuwa wa, baya zuwa wa mutum. Zuwa ƙarshen hikayar da na baku. Wanta al'amru bi irshadin Rashid al-imam Malikan, bi irsha'i kenan, irsha'i. Imma a Rashid yayi wa ya ba da cin hanci ga Imam Malik bi azmi al'amrin nasi Allah muwadda, ya ce zai mai da muwadda ta zama ita ce littafin hadisi guda ɗaya kamar da Qur'ani yake shi kadai. Faradda alai bi qawlatihi al-mashhura, imami ya ce ya faɗi wannan mashhuriyar magana, inna nasu qad katabu wa dawwanu wa tala'u ala ashiya lam yadli malikun alaiha. Kun ji malaman Allah, kun ji malaman Allah. Shine da ake gaya mun wasu sun sa yaransu su far mun ba da haƙƙi ba, wai kuma sai abin mamaki farwar da ake mun ta zama ta jahilci. Kana yaban mutum baka sani ba, zaton ka su kansa kake. Akwai jahilcin da ya kai wani? Sai aka ce ai ga almajiranka nan ma ka tura su sun je sun kewaye malam wani. Na ce Allah sarki, da duk malamai za su zama iri na, ka yadda ka tura almajiranka gun wasu da ba a dinga fitinar da ake ba. Sai na ga wannan ni wata sifa ce da nake son a lahira a shaide ni da ita, tare da cewa ni babu wanda na tura gun wani, amma dai ina murna na jikina ya je gun wani nema. Kuma wannan musibar da ku duba har ta juye a yau tana ta zama wasu suna ganin ta abin kirki. Ka ce duk wanda ya kiro jikinka ba zai je gun kowa ba sai kai. Wannan ai sharri ne. Ita ce kuma muke ta wannan, muke ta ƙoƙarin a gane gashi a aikace abin yana tasiri a zuciyar mutane, suna ganin abin kirki ne. Ka ce kai muridinka daga kai sai kai. Magabatan farko ba su yi haka ba. Ka koma tarihi ka gani, shiga suke gurin kowa nema. Ga Imamu Maliku an ce a mai da litti ka zama kai kadai ba kowa. Na ce a a mutane ba sun yi iyayensu sun ga abin da ban gani ba, a je gun kowa. To wannan shine abin da ake so duk na Allah, ko shehi ne ko malami ne ko waye, a zo gunka a je gun kowa. Kuma kuku ne shaida, ina faɗa muku kullum ni abin da nake cewa har 'yan izala ma nakan ce ku je gunsu. Na sha faɗa, ba na hana aje. Ni abin da nake cewa kar su faɗa a ɗauka sai an zo an gaya mana a ji me za mu ce. Kuma an mun faɗa mu ma kar a ɗauka a auna, wanda ya zo da mizanin shari'a ɗauna sa mara shi a jefar da batunsa. Ni magana ta kenan kun. To yau ku duba ku ga lalacewa, lalacewa ta kai ga mutum yana tinƙaho da shi na gabansa ba zai je ko ina ba, yana ganin abin arziki ne. Kai ɗin wawaye kai, na gabanka ba zai je ko ina ba, wahayi ake maka. Ya je gunka, ya je gun duk inda zai ƙaru shine gaskiya. Wallahi tallahi billahi, Duk wanda ka je na cewa daga guna kar aje gun kowa, ba malami ba ne, dan siyasa ne, kasuwanci yake da almajirai. Ya ce almajiri na daga ni sai ni, kai ya je gun kowa, kasuwanci yake da kai. Shi yasa ni ina da jaddadawa, duk inda za ku karu ku ji, duk inda karuwa take ku ji, ita ta kawo ku nan. Kuma ba ni kadai nake da abin da zan faɗa a karu ba, wanda duk Allah ya ba abin da zai faɗa a karu a jegun sanima. Allah ka iya mana. Haka za zalla mutarakul haqqi wal batil bainal farri wal karri. Haka nan dagar ta kare tsakanin ƙarya da gaskiya, ai gaba yau ai baya gobe, kamar da al-Imam Shafi'i yake faɗa: idza fi majlisi azkur aliyan wa sibdaihi wa sibdaini wa fadimata zakiyya, yuqalu laqad tajawaza qawlu hadha wa sara ila hadith ar-rafidiyya. Shafi ya ce bari itu min ila al-muhaimini min unasin yarawna ar-rafda hubbal fadimiyya. Ma'anar baiti, Shafi'i ya ce idza fi majlisi azkur aliyan, radda duk a majalisa ta, mana a makaranta ta, na faɗi Ali, wasu ɗaya ne, na faɗi jikokin annabi biyu, ‘ya'yan Ali, wa faɗi mata zakiya, na faɗi babarsu tsatsarka, yuqalu sai a ce laqad tajawaza qawluha, wannan ya wuce makaɗi da rawa, wasara ila hadisin rafidiyya, sha'awar maganar ‘yan rafidi yake, sha'awar maganar rafidawa yake yi, saboda ya faɗi Ali, ya faɗi ‘ya'yan Ali da matarsa. Imam Shafi ya ce baritu ilal muhaimini min unasin yarawna rabda hubbal fadimiya. Ya Allah, na barranta, babu ni babu duk mutumin da yake ganin san ƴaƴan na na Fadima shine rafdi, babu ni babu shi ya Allah. San su wallahi tallahi shine haƙiƙar imani. Wa billazi hannatil wujuhu ilaihi wa az'anat, Allah bai da irinsu a wannan al'umma. Wa yaqulu muta'awwiya min hadha al-wad' al-muzri, har yau Imamu Maliku a Shafi'i yana numfasawa daga wannan yanayi mai ban kunya, ƴaƴan annabinku su zama abokan gabanku. Yana cewa idza nahnu faddalna aliyan fa innana rawafidu bit tafdil inda zawil jahli. Idan muka fifita Ali sai a kira mu rawafidu inda zawil jahli, amma in mun fifita Ali sai a ce mana rawafidu, rafidawa, amma inda zawil jahili, gun jahilai. To kun ji hukuncin Shafi'i kan duk mai sukan fifita Imamu Ali, ya ce jahili ne, a rubu da shi. Wa fadlu Abi Bakrin idza ma zakartuhu rumitu bi nasbin inda zikri lil fadli. Yace falala Abubakar kuma idan na faɗe ta, wasu a wani gefen kuma suna can sun kullace ni kenan, sai su ce kaji nasibi, kaji nasibi. Wannan gado na Shafi'i, mun Allah ya dora kadamin mu kan kadamin sa. To amma amsa gata dunkule: fama ziltu za rafadin wa nasbin wa lam azal uhibbuhuma hatta ugayyaba fi ramli. Shafi ya ce ma ziltu, bazan gushe ba, za rafdin, masu cewa san Abubakar san Ali rafdi ne, a gaya musu ni rafidi ne. Wa nasbin, masu cewa san Abubakar nasbi ne, ku gaya musu ni nasbi ne. Shafi ya ce walam azal, kuma ba ranar canjawa. Walam azal uhibbu ma amin, ba zan daina son waɗannan ba, hatta ugayyaba fi ramli ko fi ramli, har a turbuɗe ni a rairayi ko a turbuɗe ni a rairayi na ma na kabari. Akhi ayyuhal qari'u, hadha huwa as-sababu al-awwalu alladhi ja'alani azkuru tafasil ma awradahu Ibn al-Jawzi min aqwali ulama ad-dawla. Wannan shimfiɗa ce na yi ta kafin shiga karatun da za mu shiga sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Bayanin Ibn al-Jawzi, kun ji yadda zancen yake, kun ji yadda a'imma suka sha masifa da bala'i, kun ji Maliku yadda ya kare, kun ji Abu Hanifa yadda ya kare, kun ji Shafi yadda ya kare, saboda tsayuwa wannan gaskiyar, wato ɗacinta ba kaɗan ba ne. Mu banda kurbancewar Allah da gatan Allah ma kai dare ɗaya ma wayi gari, waɗannan manyan ga yadda suka ɗanɗana. Haka ku jure jama'a, da suka jure gashi yadda Allah ya yi mai da su, duniya ta sallama babu irinsu.
To wannan shine allazina jarrahu Imam al-hadisi fi asrihi. Raddin da za mu yi wa masu malaman fada waɗanda suka soki hakimu Imam al-hadisi, an yi ittifaqi tun da Muslimu ya shiga kabari, abokin Bukhari a Naisabura, ba a yi malamin hadisi da ya kai hakimu ba. An yi ittifaqi kan wannan. Kuma nan na gaya muku wata magana da kuka ji ta gingirin, kuma ga tana mai mutum fiqihu na hadisi, hakimu gaba yake da Bukhari. Tsare fiqihu a hadisi ba tasihi ba. To idan ka auna abin zaka ga da nisa tsakaninsu. Da haka wanda bai san hakimu ba ya daɗa karatu. Don haka na ga zalunci ne babba wannan dira da aka yi masa, zan kuma dira kansu nan. Za mu daɗe a fasalin ana ƙwarbai, domin ba za mu bar na Allah haka kawai a kace-kace da shi ba, saboda yana ƙaunar 'ya'yan manzan Allah. Amin. Shi ne Alhafiz Abu Abdullahi Alhakimu bi annahu shi'i, aka ce ɗan shi'a ne. Su waye suka ce masa ɗan shi'a? Mun faɗe su: Ahmadu ɗan Sabitu da Armawi da Muhammad ɗan Ɗahirul Maqdisi. Fa alqari an yudrika kam kana hadha al-mawqif sa'aban li yakuna ala basira. Nayi waccan shimfiɗa kansu Imamu Malik dan mutum ya gane wuyar da take cikin mas'alar. Kakka zaci sauƙinta, in za ka iya to kai ɗamara. Tafiya Ashabul Kahfi ba tafiyar ragwaye ba ce. Rago da ɗan 50 ba zai iya tafiya Ashabul Kahfi. To matasan da kaji Allah yana cewa fitiyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum, ya ce wara badina ala qulubi, mun wa zukatansa daurin tama. To kai ka san dagar ba ta wasa bace. Wa amma sababu sani, dalili na biyu, fa huwa zikru Ibn al-Jawzi li hadhihi al-aqwal allati la budda anna takharrusat. Ibn al-Jawzi ya kawo waɗannan maganganu da ya san ƙarairayi ne, takharrusat wa akazib, ashbaha shay'in bil hasad min bil jarh wa ta'dil, hasada ce mabayyaniya waɗannan malamai suka yi wa hakimu. Lakinnahu ma'a wus'ihi fi ma'rifati rijali awrada hadhihi al-akaziba mawrid al-musallabat la yadda annahu lam yata'aqqabha bi shay'in. Ya kawo waɗannan maganganu da ya sani ƙarairai ne na gurguzun hasada, kuma ya bar maganar a littafi ya wuce, bai nuna cewa wannan maganganu ba gaskiya ba ne, ya dafa musu a hikimance. Ai ba maganarsa ba ce, kawai kawo waye. To haƙƙin sai ƙaryata su kan ya wuce, sai ya kawo magana sai ya wuce. Kuma wani abu da ya yi, kar in kawo, sai na kawo magana sai kuma in ga na faɗi ta a ciki. Amma dai ba laifi, maimaicin alkhairi ne da ilimantarwa. Duk mahasinu na hakimu bai faɗi ko ɗaya ba, wani abu da ya daɗa fahimtar da ni da wani abu a ransa. Duk mahasinu na hakimu ko ɗaya bai kawo ba, sai kawo magana waɗannan mahassadan sai ya wuce. An yi gaskiya? To wannan kenan. Fakana min al-lazimi an yuta'aqqabu ta'aqquban tahliliyan hurran, abin da ya wajaba a musu bita da kulli, a warware maganarsu warwara ta ilimi. A bisabri gauri kalamihim hadha sihatan wa budlana, a sa maganar a ma'auni a tabbatar da shin ingantacciya ce ko ɓatacciya ce. Sun matati ba da zalika munaqashatu ulama ad-dawlati littaqiqi ma'anar tashayyu'i. To idan na zo na gama taunawar abin da shi Ibn al-Jawzi ya kamata yi, Allah ya masa rahama. Wannan baya sa mu kullace shi, baya sa mu kishi, amma dai kuskuren da ya muna kin kuskuren shi, kuma muna ganin girman sa, domin a wasu guraren yayi ƙoƙari kuma ya hidimta wa ilimi. Shine shimfiɗa da na yi a wancan sati na cewa ba kadire ne ma, amma ba zai yi dan ba kadire ne shi mu koma bayan san rai mu ci irin yadda su yan salafiya suke. Inda kai dan salafiya ne shikenan, nan fal makhawifu kulluhunna amanu.
Abinda kai ba daidai ba dan kana buƙatar sai mu ce wannan abu da yayi dan uwanmu ne buƙatar, amma ba daidai ba ne, Allah kuma ya gafarta masa. Mu ci gaba da ganin girmansa da mutunta shi. Kuma kuskuren da yayi mu yi wa mutane bayani, a daina bin sa ana ƙara masa nauyi yana kabri, a nema masa gafara. Me aibi a wannan? Kuma duk wani shugaba wallahi zai so a mabiyansa wanda zai mai irin wannan bin. Ka bi shi dan Allah, in yi ba daidai ba ka nema masa gafara, kuma ka bar shi akan wannan da ka ƙara masa nauyi da zuma ni ban yadda na wai ji kunya ba. Kunyar lahira ita ce kunya. Allazi zallu wa kanu wa ma zalu yarmuna biha kulla kharijin an muhaddadatihim. Za mu tattauna kalmar tashayyu shi an cin da suke faɗa. Za ku gane babu kalmar da aka cusa ƙarya a ƙarƙashin ta irin wannan kalmar shi an ci, shi an ci. Za mu sata a ma'auni, za ku ga abin da yake cikinta. Shi yasa ƙarbana ni ba na tsoron a ce min ɗan shi'a, domin shi wanda yake ce min ɗan shi'ar ma ni na san bai san me yake faɗa ba. Amma za mu zo a nan za ku sha mamaki, har annabi a gunsu ɗan shi'a ne. Wallahi har annabi a gunsu ɗan shi'a ne. Kawai annabi ba yadda za su yi da shi. Da yan samu wata ‘yar gargada ko wata aya ko wani nassi mai ƙarfi da ya nuna annabi nan za a iya bi ta kansa a zauna lafiya, wallahi tallahi da kun ga irin abin da za su yi masa. Magadan ɗulaƙa'u yawmal fatihi ne fa, waɗanda a ransu kishin Hubal ya dankare har yau, ko suna sani ko ba suna sani ba, suna raka su. Za ku ga duk masu wannan ciwon ba su yadda tsarkake Allah ba sai an mai da shi gunki. Allah ka ganar da su. Wa ana bizati khairu shahidin ala hadha zulmi, ni ne shahidi kan wannan zalunci nasu. Likasrati ma nalani min al-izayati wal hajari wat tahmishi bidawa annani shi, saboda irin yawan abin da yake afkuwa yau da gobe na cutarwa, na ƙauracewa, na turewa gefe, da yarfa min wai ni ɗan shi'a ne, wai ni ɗan shi'a ne. Na je wani gari na yi karatu, shekarar da na je ko kokaran da na je na farko, sarkin garin ya karɓe ni, ya mun garar baki, ya kai ni gidansa, ya sa aka mun alandaya, aka mun abin nan sosan waina kwai. Ni ban taba ganin soso na waina kwai ba sai a gidansa. Waina kwai ce aka yi ta kamar soso, aka kawon ita, aka mun garar baki ta sarauta. Na je na gama karatu na taho, jama'a gari suka ce suna son dawo, sai ya ce ai shi bai yadda ba. Aka ce don me? Ce a ɗan shi'a ne. Abin da ya kawo karatun shi ya san ba shi'a nake ba sarai. Zuwa ne karatu na baro mai matsala. To sai aka gaya mai ai in kana son ka karya shi dan shi'a ake ce mai. Shi ne yasa aka tattaro jama'ar tawa, ya ce ai da muka karɓe shi ma ai saboda an ce mana ɗan Ƙadiriya ne, to amma yanzu ma mun tabbata ba ɗan Ƙadiriya ba ne, ɗan shi'a ne. To kaga kenan ni ne shaida kan wannan shegantaka. Duk wanda ya gagara sai a ɗauko wannan shin mai ruwan da an baki da ya ara. Wali haza kana lizaman alayya an ufassila lil akharina hubsa hadhihi al mu'amarati wa shu'umaha. Dan haka dole in fito in wa mutane bayanin munin wannan kutungwila wadda ake yi da sunan shi'anci. Fa aqulu musta'inan billah. Dan haka in Allah ya kai mu za mu tashi cikin wannan fasali me wato babi mafi zurfin babuka a littafin, shine waqfatun ma'abnil Jawzi. Allah ya nuna mana. To za ka san to bismillah.
Assalamu alaikum shaƙan nabi.
Assalamu alaikum masu saurare. An saurari karatun Muqaddimatul Azfa kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbaru Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda aka yi ta a wannan masallaci na Juma'a na Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke unguwar Gwale a Sabul Kafiwar Raqib.
A ranar 21 ga watan 2 2014, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 08069087622. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.